Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ƙawance tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali kana da ƙasar Burkina Faso zai kasance ƙawance ne na har abada, in ji Firaministocin ƙasashen. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai tarin albarka, ku ci gaba da bibiyan mu domin sanin dukkan wasu labarai da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, kai da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin sabon labarin da muka zo muku da shi. A ranar Asabar ne Firaministocin ƙasar Nijar da na Mali da kuma na ƙasar Burkina Faso suka jaddada matsayarsu ta samun makoma iri ɗaya, ƙarƙashin ƙawancen da ya nesanta su da galibin ƙasashen yammacin Afirka tun bayan da aka yi juyin mulki. Sojoji ne suke mulkar ƙasashen uku tun bayan da suka ɓarar da gwamnatin farar hula wanda aka soma tun a shekarar 2020. Hakan ne ya sa ƙasashen uku ba sa jituwa da galibin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, waɗanda suke kira a gare su na cewar da su miƙa mulki ga gwamnatocin farar hula. Daga yanzu muna cewa idan kai ɗan ƙasar Mali ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso ko ɗan ƙasar Nijar, to makomarmu ɗaya ce, za mu kasance tare na har abada, in ji Firaministan Burkina Faso a wani taron manema labarai da suka gabatar a Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Firaministocin uku sun gabatar da jawabi a gaban dubunnan jama'ar da ke murnar ficewar dakarun Faransa daga ƙasar Nijar. Dukkanin ƙasashen uku sun raba gari da ƙasar Faransa, wadda ita ce tsohuwar uwar goyonsu. Matakin da ya karya tasirin da ƙasar Faransan take da shi a yankin Sahel da kuma yin illa ga yunƙurin ƙasashen duniya na kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya da ke yankin. A wani mataki da ke nuna sun sami 'yanci daga ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, ƙasashen uku da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yanke shawarar haɗa gwiwa a fannin tsaro da kuma siyasa da tattalin arziki, inda suka kafa ƙungiyar ƙawancen Sahel, wato ƙungiyar AES. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin ci gaban wannan rahoto. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka, to ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai tarin albarka.